Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqq qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ya himmata shaykh hidri lana bi hadha al-muhdari wal ta'tifi bi nazar بالزوج. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka jama'a masu kallonmu da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, muna ƙara godewa Allah da ya sake haɗa mu a wannan mazauni mai albarka, mazaunin da muke yi wa ɗaya daga cikin 'yan uwanmu mai yi mana kyauta, muke yi masa tukwici a cikin kyautatakan da yake mana. A yau ina so in mayar da hankalina akan wani abu wanda malam ya yi gabatarwa akan shi. Wannan abun shine mutane ya ce sun kira shi sun faɗa masa wai wasu suna ta masa raddi ana da sauransu. Abu na farko, akramakallahu, ina so dan Allah ka ɗauke mu ‘yan uwa waɗanda ya kamata ka wa nasiha, ka ɗauka ni ma na ɗauke ka ɗan uwa da muna wa juna nasiha ne, ba abokan faɗa ba ne ba. Sannan a cikin bayanin da kai ya nuna cewa labari ne aka baka, baka gani ba, baka ji ba. To gaskiya wanda ya baka labari ya isar maka da labarin a baibai. So da haka ni ina roƙon idan malam lokacin shi ba mai bai samu zahama a cikin lokacin shi ba, ya daure ya kalli abin da muka faɗa, ya isar masa da a riƙa kai masa labari ana ƙara wani abu ko ana ragewa. In ja akun fasiqun bina bayin fata bayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Dan daga cikin abin da ya ce an faɗa mar, wai wani ya ko mun faɗa mun ce wai yana daga alaman jahilcin shi ya kawo littattafai guda biyu ya ce na Shehu Tijjani ne, alhali ba na Shehu Tijjani ba ne. Wai wannan alaman jahilci, mun ce jahilci. To ni dai walillahi alhamdu, idan ka koma karatu na jiya, a jiya na yi wannan maganar, ni ban faɗi kalman jahilci ba kwata-kwata. Bilhassili abin da na faɗa, na ce a kan maganar littafin Jawahirul Ma'ada Ahzabu Aurat da ka kawo, ban ambaci kalman jahilci ba. Abinda na ce, malam, sai dai zan maka gyara, haka na faɗa, sai dai zan ƙara maka gyara. Wannan shi na faɗa da lafuzza na, ban ce kayi jahilci ko na ce yana daga cikin abubuwan da na maka gyara ka ɗauka na ji daɗi. Na ce sai dai yana daga abin da ya kamata ka ɗauka dan shi ma muhimmi ne. Na ce to yanzu zan ƙara maka gyara. Na ce kuma don Allah muna ƙara maka gyara bayan na faɗi wannan a lokacin da zan yi magana akan Ahzabu Aurat. Ba zagi na yi ba, ba jahiltar da kai na yi ba, ina itirafi da darajanka da girmanka. Sannan da zan yi maganan fasarar Hamziya, shi ma sai na ce sannan zancen fassarar Hamziya. Duk wannan kalmomin suna cikin maganganuna. Idan an koma a cikin tukuici na takwas ƙarshe-ƙarshe za a ga wannan kalmomin. Kuma gaskiya ne, gyaran nan zan sake maimaitawa don yau ma ka sake yin magana ɗin akan Ahzabu wa Aurat. Ahzabu wa Aurat, sai ka ce ai dai gashi an rubuta ahzabun wa auradun lil qutbir rabbani. So a nan gaskiya kamata malam adiba a gani, wannan ahzabu wa auradu mudafun ne. Ina mudafun ilaihi? Shine al qutbir rabbani zuwa abin da aka faɗa, ahzabu wa auradil qutbir rabbani wal arif samdani sayyidina wa maulana Sheikh Ahmad Tijani, haka aka rubuta. Ma'ana ahzabu wa auradu al qutbir rabbani. So wannan wasu wuridai ne da addu'o'i wanda Shehu Tijjani ke lazimta a cikin 24 hours ɗin shi, a cikin daren shi da wuni. Shine wani daga cikin mabiya ɗan ɗariƙar Tijjaniya, ɗaya daga cikin manyan muƙaddamai a ɗariƙar Shehu Tijjani, shine Sheikh Hafiz Misri, ya tattara wannan littafin. Na faɗa ya rubuta wannan littafin ne shekara 49 da ta wuce, shekara 1392 ya rubuta Ahzabu Aurat.
Ahzabu wa Awrad ba littafin Shehu Tijjani ba ne. Ina so da Allah a gyara wannan. Sai magana na biyu, maganan fasara Hamziya. Na yi magana a baya, fasara Hamziya, akwai ɗin iskali a bangon littafin, tabbas sun rubuta na Shehu Tijjani. So amma abin da yake faruwa, almajirin shi Shehu Ali Harazimi radiyallahu anhu, wanda shi ne dai ya rubuta Jawahirul Ma'ani, kuma shi ne ya je ya ɗauki na fassara Hamziya daga bakin Shehu Tijjani. Idan ya je ya zauna, abin da ya naƙalta daga fassarorin sai ya zo gida sai ya rubuta shi don ya ƙayyade shi, kamar yadda muka sani ma kutiba qarra wa ma hufiza farra. To su ne da ya gama rubutawa sai ya ga ya kamata ya maida shi littafi. So kamar imla'in Shehu Tijjani, amma dai ba littafin Shehu Tijjani ba ne, amma dai ya karanci Hamziya a gaban Shehu Tijjani. So sai ya tara littafin, sai ya tara karatun da yayi, sai ya tattara shi ya maida shi littafi. Sannan sai na ce da kai maganan cewa tun da Shehu Tijjani bai rubuta littafi ba, to kar a ƙara zo muku a ce a Shehu Tijjani ya ce, saboda ya tabbata kenan bai faɗi komai ba. Dan ka ce wayya za a maida ya addini zai ƙare a an ce an ce, sai na ce wannan abun shine abin da muke jiya muku tsoro. Wannan yana daga cikin fikirar da muke tsoron ku ɗora mutane a kai. Dan idan kun tara mutane kuka gaya musu cewa wai addini ba a ɗauka shi da an ce an ce, sai ka zo za ka karantar da hadisin Bukhari sai ka riƙa haddasana wane haddasana wane, ya koma an ce an ce. To kuma kai ka ce ba a ɗauka addini da an ce an ce. So waɗanda suke gabanka daga masu rarraunan fahimta na cikinsu, ban ce duka ba, masu rarraunan fahimta cikinsu za su samu damuwa. Da ka ce ba a ɗauka addini da an ce an ce, kuma gashi ka dawo kana haddasana wane haddasana wane. So wani zai ce ai a dukkan mu dai mu sani babu hadisin da aka rubuta shi da hannun rubutun Annabi sallallahu alaihi wasallama. In ka ce ai sahabbai, to sai in ce maka sahabbai tabbas Annabi yana da kutabul wahayi, sun rubuta mai wahayi, amma babu hadisi ɗaya da Bukhari ya ɗauko ya kwafo shi daga rubutun wani sahabi, babu. Dukkan shi an samu ne da isnadi. So da haka idan aka ce wannan kalmar wai ya addini zai kare a an ce an ce, to hadarin da ke cikin wannan kalmar akramakallahu, lallai mabiya za su samu damuwa. Saboda kuma wannan fikirar kamar yadda muke faɗa muku, mun fara ganin illarta. Akwai wani mutum ana ce masa Rashid Ailal, yana da sauran mutane masu tunani irin nashi, wanda wannan fikirar yanzu ta kai su ga cewa Sahih Bukhari sun karyata shi, har yayi littafi ya ambace shi Sahih Bukhari ne Hayatu Ustura. So irin wannan aka kalla dole sai ana dubawa, ana gyarawa. Ba ina so mu zama abokan husuma ba ne, abin da nake so a tattauna tattaunawa na ilimi, ko da abun ku zai kai mu ga mu zauna a teburin ɗaya ni da kai, ka kawo ka yi ardin duk abubuwan da kake gani matsala ne, mu ma mu yi ardin hujjojinmu. In ya so in mun haɗa kan abin da ya zama munkari, so kaga sai mu haɗu ga baki ɗaya cewa abu kaza munkari ne, to sai mu haɗu ga baki ɗaya mu yaƙe shi. Wannan shine. Sannan ka faɗi cewa an yi magana akan account number, kana cewa ai mutane daman haka suke, waɗansu ba sa wa mutum kyakkyawan zato, suna munana mutane zato, kuma ya kamata mutum ya yi aiki da hadisin Annabi alaihi salatu wasalam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Akramakallah, kai ka fara kawo maganan cewa wai wasu suna tsoron za a kulle musu shagunan abinci, kai ka fara munana mutane zato. Mutane suna da'awa, suna ƙoƙarin ture munkar da abin da Allah ya hore musu za su iya yi, sai ka ce wai suna jin tsoro wai za a rufe musu shagunan abinci. To shine muka ce to da Allah waye kama da mai neman abinci, wanda ya buga account number ya makala, ko wanda shi account din ma bai da shi kwata-kwata? So in ma wannan kalman da muka faɗa ba mu yi aiki, kana ganin ko ba mu yi aiki da hadisin falyaqul khairan ba, to ai kai ne ka fara. Shi ko albadi huwa azlam, wanda ya fara albadi huwa azlam, wanda ya fara shi ya fara, shi ne yayi zalunci ko. Sannan kuma man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wizru man amila biha. Da baka faɗi wannan ba mun ma da ba mun faɗa ba. So amma duk da haka idan ta yi muni ko idan ta dame ka, muna neman musamaha, ba faɗa muke nema da kai ba, hujja muke nema ilmiya, hujja muke nema ilmiya. So yana daga kuma abin da na lura, sai ka ce wai cikin maganganunka, sai ka ce wai daga abin da muke ruɗan mutane muna faɗa musu cewa wai ɗariƙar Tijjaniya wai ba wani abu ne sai la ilaha illallahu da istighfari da salatin annabi.
To wannan ai ba ruɗa ba ne, har shi makiyin da ya rubuta littafin ya tabbatar wannan shine ɗariƙar Tijjaniya, banda shi bai kawo wani abu ba. Shi wannan malamin da kake magana, Malam Taqiyuddin Hilali, shi ma ya faɗa. To damuwanka sai ce kai to ai ita lamarin addini tauƙifi ne, tunda tauƙifi ne sai a gaya maka waye ce eh an yarda annabi istighfari shi ne, amma wa ya ce ayi? Ai ba wani wanda yake da ikon ya ce ayi abu kaza lokaci kaza sai annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma bi kamil asafi da ka tashi kawo wannan hujjar, maimakon ka kawo hadisi ko aya da za ta ayyada zancenka ta ƙarfafi, kawai sai ka buga misali da macen da take yin tuwo. Ai sukari abu ne mai kyau, amma ta zuwa ba a muhallin shi ba. Ko kuma matar da take dama hura sai ta ɗauko da fura nono ya yi fari fal, sai ta ɗauko miya sai ta zuba. Ai miya dai abinci ne, amma ta zuba shi ba muhallin shi ba. Ko kuma mutumin da ya zo zai muku sallah, ya tada sallah kawai sai ya kama a karanta salatin Ibrahim. Ai salatin Ibrahimi daidai ne, amma ai ba muhallin shi ba ne. Yanzu aka raba kallahu, a matsayinka na malami mai kira da alkitabu was sunna, kuma kai ne yanzu zaka tashi raddin wani abu da kake gani munkari, kana buga misali da mace mai kaɗa miya tana zuba sukari? Ai ina ga kaman an sauka daga kitabu was sunna. To mu da kake tambayawa ya ce wai dole sai abin da annabi ne ya ce, bari mu baka ansa. Daman kuma na faɗa a karatun baya, ban san ko tukuici lamba na nawa ne na baka wannan ansa ba, amma zan maimaita. In na faɗa ka san hadisin da nake nufi, shine hadisin zakkar da kai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Abu Huraira ya zauna ya tsani. Kaga wannan hadisin idan muka biyo shi, abin da ya faru ya faru, almuhim dai mahallin shahidin, tunda dama na kawo hadisin da tsawon shi da bayanan shi, wannan bana son bidiyo ne yayi tsawo. Abinda hadisin ya tabbatar shine da ya ƙarshe shedan ya ce wa Abu Huraira ka yi haƙuri, ni kuma zan faɗa maka wasu kalmomi waɗanda in ka karanta su da daddare in zaka kwanta Allah zai sanya mala'ika ya riƙa gadinka, sannan kuma shedan ba zai iya kusantar ka ba. Abu Huraira ya ce faɗa mini, sai ya bashi ayatul kursiyu. Da asuba ta yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye na Abu Huraira, ma fa'ala asirukal bariha, ya labarin barawanka na jiya? Wanda wannan damu shine tambaya ta uku, duk wanda ya koma karatu na ko ya bi hadisin Abu Bukhari zai fahimci hadisin da tafsilantar nashi da tsawon shi a gabaki ɗaya. So a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Abu Huraira, bai ce masa ai sha'anin addini tauqifi ba ne, ni ya kamata in gaya maka in an karanta ayatul kursi da daddare Allah yana kawo mala'ika ya gadi, bai faɗi haka ba. Sai ce ya sadaqaka wa huwa kazubun. Ashe a nan mun fahimci idan dai har shedani zai ba da wurdi, ya ba da adadi na wurdin, ya ba da lokacin yi, ya faɗi falalar, kuma duk annabi ya tabbatar. Bai ce Abu Hurairah kar kai ba tunda shedan ne ya faɗa ma, ba ni na faɗa ma ba. Bai ce Abu Hurairah wannan falalar ƙarya ba ce tunda shedan ya faɗa maka, ba ni na faɗa ma ba. Sannan adadin ma da ya bayar annabi bai musanta shi, kawai abin da annabi ce sadaqaka wa huwa kazubun, abin da ya faɗa ma gaskiya ne amma shi mai ƙarya ne. To idan dai har za mu ɗauki wannan hadisin, shedan zai ba da wurdi, amma wurdin Qur'ani ya samo shi, amma annabi bai ba da adadi ba, shedan sai bayar. Annabi bai ce ga lokacin da za a karanta ba, shedan sai ya bayar. Annabi bai faɗi falalar in an karanta a lokacin ba, shedan sai ya bayar. Duk annabi sai ya sa hannu a kai. Yana so ya faɗa maka ashe za a iya ɗaukar wasu addu'o'i ko wasu azkarai mutum ya sanya musu lokaci yanda zai iya yi kuma ya tabbatar. Annabi ya tabbatar mana. So ya kamata mu riƙa yin adalci a cikin maganganu. A sannan akramakallahu, abin da nake so daga ƙarshe in yi maka magana a gurguje shine na yi tsokaci akan wasu gyare-gyare. Ina magana da girmama ka ƙwarai da gaske, ba na so mu zama abokan rigima ni da kai. In ma za mu yi rigima ba ta zagayya za mu yi ba. Zagi ba tarbiyya ba ce, zagi ba ilimi ba ne. Mai abun faɗa baya faɗa, mai abun faɗa baya faɗa. In ma za mu yi wani muhawara da kai, mu yi ta a ilmance da hujja. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Abinda kake ganin ba daidai ba ne, tuntubanni in gaya maka inda daidai din shi take a Qur'ani da Sunna. Ni abinda nake ganin ba daidai ba ne in tuntube ka. Kuma na ji daɗi ƙwarai da gaske malam, a cikin gyare-gyaren da na maka, a ka abun Nana cikin gyare-gyaren da na maka ka ɗauki wasu, na ji daɗi ƙwarai.
Hatta maganan gyara ayar nan da sauransu, Allah ya haska mana, mun gano, mun maka bayani kuma ka ɗauka. So irin wannan na ji daɗi ƙwarai da gaske, ya nuna cewa kana neman da za ka iya ɗauka. So yana daga nima abin da nake roƙo, mu ɗin ma masu kuskure ne malam, in ka ga wani abu da ya kamata ka nabbahar da mu, ba ka riƙa tara mutanen ka kana cewa muna rena maka wayo ba. Wallahi ba rena wayo ba ne aka kalla. Kana iya nabbahar da mu, mu ma masu laifi ne, kuma masu kusuri ne, kuma masu kuskure ne. Sai ka ce to kuma a cikin maganan ku an yi kure kaza, ya kamata a gyara, sai mu anshi gyara daga gurinka, kai ma ka anshi gyara daga gurinmu, mu taimaki al'umma gabaki ɗaya. Sannan da ƙarshe, gaskiya na fahimci ƙoƙarinka ƙwarai da gaske cikin abin da ka faɗa, kuma har na kusa in gaskata, dan ka faɗa ka ce kai fa duk ƙoƙarin nan da kake yi kana yi ne dan ka fidda ka nesanta ƙarerayin da aka washe Tijjani, abin da bai faɗa ba kar a ce ya faɗa. So yanzu na fahimci uslubinka kamar na ba da kariya ne wa janabin Shehu Tijjani, a salahar shi da nagartar shi, kana ganin lallai za a iya mai ƙarya a lillika mai abubuwan da bai faɗa ba. So kamar ka zo ne kana yin a hidima a wannan janibi na Shehu Tijjani radiyallahu anhu na kare shi daga ƙarerayin masu yi mai ƙarya. So dole mu gode maka, mu ma abin da yake wajibinmu ne mu tashi, tun da Shehu Tijjani ya tabbatar za a yi mai ƙarya. So kenan duk wanda ya tashi zai kore ƙarerayin da aka liƙa mu Shehu Tijjani, dole mu gode masa, ya taya mu aiki, wanda wannan aikin mu ma ya kamata mu yi. Kawai dai almuhim shine muna roƙo da Allah kafin ka kore maganar ka tabbatar ƙarya ce aka wa Shehu Tijjani ko kuma ba ƙarya ba ce. Wannan shi kawai muke roƙonka. Da ka faɗa, na sha nuna maka littafin nan Jinayatul Muntasib Ani ko fi ma nasabahu bil kadhib li Sheikh Tijani na Shehu Ahmad Sukairiju ne. Shehu Ahmad Sukairiju ka ambace shi cikin malaman Taqiyuddin Hilali, kuma haka ne, yana cikin malaman da suka karantar da Taqiyuddin Hilali, kuma yana daga cikin shehunnan shi na ɗariƙa. So wannan littafin Shehu Ahmad Sukairij ya rubuta shi ne akan masu yi wa Shehu Tijani ƙarya. Zan faɗi wasu 'yan maganganu kaɗan da abin da shi Shehu Ahmad Iyashi suka raju ya faɗa a cikin littafin, so dan ya tabbatar mana da cewa lallai maganar da kai kake yi ta a Malam Asadus Sunna gaskiya ne, akwai masu yi wa Shehu Tijjani ƙarya. Shi ya sanya ma har wannan littafin gashi. Ina so da Allah cikin aikin da zaka yi ka haɗa ka nemi wannan littafin, zai taimaka maka ƙwarai tsakanin gane menene da gaske Shehu Tijjani ya faɗa, menene bai faɗa ba. Wannan littafin zai taimaka maka cikin bincike da kuma aikin da kake yi. Bari in karanta wani a shafi na 4 abin da wannan babin yake cewa, ko in ce wannan faslin yana cewa muqawamatul muallifi li zahiratil kadhibi wa murawwijiha min al kadhib. Yace fito na fito din da Shehu Ahmad al-Iyashi suka yi ruji yayi akan zahirar yi wa Shehu Tijjani ƙarya da kuma fito na fitan da yayi da masu yada wannan ƙaryar. Yace lanansa ba za mu taɓa mantawa ba anna Sheikh al-Khatama Abul Abbas Tijani radiyallahu ta'ala anhu, cewa shehun mu Tijani radiyallahu ta'ala anhu sabaka an haddara min zahiratil kadhibi, ya riga ya gabata tuni cewa Shehu Tijani ya tsoratar da wannan zahirar ta cewa za a mai ƙarya, ya riga ya yi magana akan ta kuma ya tsoratar. Wa anna ba'd al-kadhabina sayalja'u lil kadhibi alayhi, sannan ya ba da labari cewa lallai fa za a samu wani sashen makaryata da za su riƙa fakewa da yi wa Shehu Tijjani ƙarya, wa iftira'il buhtani fi haqqihi, da ƙirƙirar a ƙage akan shi, maganganun banza waɗanda ba su da asali na shirme na fatanci suna danganta ma Shehu Tijjani radiyallahu anhu, wato ƙarya zurfan, wa taqwilihi ma lam yaqul, da kuma su riƙa faɗin abin da Shehu Tijjani bai faɗa ba su ce ya faɗa. Fa ausa ashabahu bi akhdhil hidati wal hazani. So da haka sai Shehu Tijjani radiyallahu anhu da ya fahimci cewa lalle abin zai faru, sai yayi wa sahabban shi wasiya lallai su yi taka tsantsan, su zauna kuma cikin shirin a wannan matsala din, fi hazal mawdu'i bizzat, a cikin wannan mawdu'i na yi masa ƙarya, ya tabbatar cewa lallai labudda su ɗauki a taka abin da kuma zai sanya su fahimci abin maganar shi na gaskiya da ba na gaskiya ba. So da haka faƙala sai ya ba su wata formula ya ce iza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizan shar'i fama wafaqa fakhuzuhu wa ma lam yuwafiq fatarahuhu. Idan kun ji an ce na faɗi wani abin ji Shehu Tijjani, sai ce to kawai yanda za ku iya gane na gaskiyar da na ƙaryar hanya ɗaya ce, ku ɗauko shi ku ɗora shi a Ƙur'ani da hadisi. Abin da ya daidai da Ƙur'ani da hadisi ku ɗauka, abin da ya saba Bai yi daidai da Qur'ani da hadisi ba, Shehu Tijjani ce fatarahu, ku jifa da shi. Kaga ko kai ka karanta mana daga baitocin Shehu Ibrahim, shi ma Shehu Ibrahim abin da ya faɗa kenan, halid dinu gairu zikri was sunnati allati anil Mustafa sahat fatilka dawa'i. So nassin maganar Shehu Tijjani, nassin maganar Shehu Ibrahim. So daga duk lokacin da kaji an faɗi wata magana an ce Shehu Tijjani ne ya faɗa ko Shehu Ibrahim, to ka ɗauko shi ka ɗora a Qur'ani da hadisi. In sun amsa, Qur'ani da hadisi sun amsa, to tabbatar ka yi sitamfi akan Shehu Tijjani ya faɗa. Idan ba su ansa ba, ka soke Shehu Tijjani bai faɗa ba. Wannan shine formular Shehu Tijjani. Sai ce wa hazal kitabu, wannan littafin ya akuzu masarahu dimna hazal ittijah, ya ɗauki matafiyar shi akan wannan mafuskantar inda Shehu Tijjani ya fuskantar da mu. Sai ce to wannan littafin akai aka ɗora shi. Wala matsala al-allamatul hajuji ala hazal kitabi wa qara'ahu bi im'anin qala, akwai wani ɗaya daga cikin manyan muqaddaman ɗariƙar Tijjaniya a nan Maghrib, a sunan shi al-Hajuji, al-allamatul Hajuji, da yayi ittila'i akan wannan littafin da Shehu Iyashi suka rage rubuta shi, wannan Jinatul Muntasib al-Ali ɗin nan, da ya karance shi sosai, ƙala sai ce hazal kitabul mubarak, wannan littafi mai yawan albarka, huwa sharhun daqiqun li qawli sayyidina Sheikh radiyallahu anhu, shine sharhi wanda yake cikakken sharhi wanda ya bi abubuwa bi dukka akan maganar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu fi babi harfil alif min kitabi al-ifadatul ahmadiyya, wanda wannan maganar ya zo a cikin littafin al-ifadatul ahmadiyya a harfil alif limuridi as-sa'adatul abadiyya, sunan littafin kenan, al-ifadatul ahmadiyya limuridi as-sa'adatul abadiyya, cewa idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i fama wafaqa fakhuzuhu wa ma lam yuwafiq fatrahuhu. Shine al-allamatu al-hajjaj ce to wannan littafin kamar sharhin wannan maganar ne na Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Wa kana al-muallifu, haqiqa marubucin wannan Allamatu Sukairi shine babban malami Alqadi Ahmad ibn Ayashi as-Sukairi, la yatasahalu batatan ma al-kazzabi, baya sakwa-sakwa, baya sauƙi kwata-kwata da masu yi wa Shehu Tijjani ƙarya, allazina yaziduna aw yanqusuna fi shu'uni tariqati adabiyatiha, waɗanda suke ƙari cikin lamarin ɗariƙa ko su rage dan ƙarya su ƙara wani abu ko dan ƙarya su rage wani abu. Maha maktalafan nau'iyyatu zalikal kazibi, dukkan yan nau'in wannan ƙarya zai cancanza, ya shi suka riji baya yin sauƙi akan ta, baya su bari. Wa zakar ibnuhu al-ustaz Sayyidi Abdul Karim Sukairi, dan shi Sayyidi Abdul Aziz, a Sayyidi Abdul Karim Sukairi, shi yana ɗaya daga cikin 'ya'yan shi Maulana Al-Allama Al-Qadi Sheikh Ahmad Al-Ayashi Sukairi. To dan nashi yana ambata yana cewa anna walidahu, haƙiƙa mahaifin shi Al-Allamatul Sukairi, Al-Allamatul Ayashi Sukairi, kanat lahu alaqatun tayyibatun bi shakhsin min al-ayyin, yana da wata alaƙa kyakkyawa tsakanin shi da wasu 'yan ɗariƙa. Mutumin muƙaddami ne a ɗariƙa, amma ya ɓoye sunan shi saboda tarbiyya irin ta sahabbai. Duk in ka bi littattafai a hadisai sai ka ji sahabi zai ba da labarin wani ɗan uwan shi sahabi da wani labarin abu mara kyau, to zai ɓoye sunan. Shi yasa akwai da yawa za ka yi ta ganin anna fulanin ƙala kaza, anna fulanin fa'ala kaza, suna ɓoye sunan ne da gangan saboda ba sa son aibatawa. Amma idan abin kirki yayi za su ambata anna fulanin, sai su ambaci sunan shi yayi kaza, amma idan abun ba mai daɗi ba ne sai su ɓoye sunan. To irin wannan tarbiyyar ce shi ma ɗan yayi amfani da ita, ba dan bai san ko wane ne ba. Ya ɓoye sunan mutumin ne saboda ba sa son aibatawa, su ba shakhsiyya suke aibatawa ba, aiki suke aibatawa. In an ce wane, to za a ta ganin bakin wanan, kuma kila yana da wasu mahasin. So sai a faɗi aikin, sai a ga illar aikin, to ba ga shi kaɗai ba, duk wanda ya yi laifi. Haka ka'idar addini take, laifi ake ambata, a aibata laifi. Dan wanda in ka ce zaka kama zatin mutane kana aibatawa, to kila mutumin yana da wata mahasin da yawa. Idan ka shahara shi da laifi, to mutane kullun da an baci sunan shi wannan laifin za su tuno. So da ko yana da wani mahasin ba za su ansa ba. Amma in laifin ka faɗi, to ran da aka ambace shi da mahasin ɗin shi, za a anshi a mahasin a hannun shi. Abin da ya na laifi kuma, to ba shi kaɗai, duk wanda ya laifin sai a aibata shi da wannan laifin. So shi yasan ya ce kanat lahu alaqatun tayyibatun bi shakhsin min al-ahmadiyyin, yana da wata kyakkyawar alaka tsakanin shi da wasu tijjanawa. Wa kana yahtarimuhu wa yubajjiluhu ghayatan. Kafin daga baya, a farkon lamari, Shehu Sukairiji yana girmama wannan abokin nashi, yana kimanta shi ƙwarai da gaske. Fasami'a anhu marratan annahu yakzibu wa yahtaliqu wa yansubu li sayyidina Sheikh radiyallahu anhu ma lam yaqulhu. Sai wata rana Iyashi suka rijeji labarin cewa mutumin nan fa yana ƙarya, yana ƙirƙirar abin da bai inganta ba, sai ya danganta ma Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ya ce Shehu Tijjani ya faɗa alhali Shehu Tijjani bai faɗa ba. Fa bahasa fil mawdu'i, a ka'idar addini in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, sai Sukairiji yayi bincike, Ila an ta'akkada min sihhatil khabari, har ya samu tabbaci akan labarin da aka bashi gaskiya ne. Kaga wata ka'ida har wayo ta biyu ta malamanmu, da ya ji labari ba hawa kawai yayi ba, sai da ya bincike, sai da ya tabbatar da gaskiyar abin da aka faɗa. Faja'a, da ya tabbatar, faja'a zalika shakhsu yuridu an yusallima alaihi. Wata rana sai wannan mutumin ya zo zai gaida Sukairiju, ya saba in an sha kwana ya zo ya gaida shi. Yana zowa fanaharahu radiyallahu anhu wa kashara fi wajhihi. Ai da ya zo sai ya ga bayan da ya saba gani ba. Sukairiji ya kyare shi, ya faɗa mai magana akan fuskar shi. Wa ƙala, har ma ya faɗa mustashidan bi qauli sha'ir, yana istishhadi mai faɗa. Wasu suna cewa wannan baitocin na Sayyidina Ali ne karramallahu wajahu. A cikin diwanin shi babul harful ba akwai matsala'in kasirin, yana ga in ban manta ba, in zakira bata ha'ince ni ba, yana farawa da sarimat hibaluka ba'da waslika zainabin, haka kasidan ta fara. To a ciki kita waqtar sadiqaka wastafihi tafakhuran innal qarina ila al muqarani yunsabu. Je ka nemi abokinka, ni ba abokinka ba ne. Ka je ka nemi abokinka, ko ma waye zaka riƙa, ka je ka zaɓa, ka nemi wani daban ka riƙe shi, ka yi alfahari da shi banda ni. Dan innal qarina ilal muqarani yunsabu. Abin da yasa ba zan yi abota da kai ba yanzu na bata ta shine aboki makusanci ana danganta shi da makusancin shi ne. Kai kana mashauti Tijani ƙarya, ba zan yi mu'amala da kai ba. Wada il kazuba, baitoci suka ce duk mutumin da ya tabbata maƙaryaci da barshi, wala ya kullaka sahiban, kar ka yarda ya zama abokinka, kar ka zai abota da maƙaryaci. Innal kazuba labisa khillan yushabu, domin lallai maƙaryaci shine mafi munin abokin da za a abokantaka. Wa mimma lahu silatun bi hadzal mawdu'i, ya ce yana daga abin da yake da alaka da wannan mawdu'in da muke magana, ma yuzkaru anil allamati alhafiz Sayyidi Muhammad al abin da ake ambata cewa alhafiz Sayyidi Muhammad al-Hajuji ya faɗa cewa annahu qila, cewa shi al-allamatu al-Hajuji ya ce a qila lahu, an ce da shi inna fulanan yahtaliqul kadhiba wa yansuhu li sayyidina shaykh radiyallahu anhu. Ai wani yana kirkirar zantukan ƙarya yana liƙa ma Shehu Tijjani alhali ba ai ba. Faƙala, sai al'allamatul Hajuji ya ce bi isar rajulu, wadaran wannan mutumin. Ƙala ta'ala, haƙiƙa Allah ya ce wa yaj'aluna lillahi ma yakrahun. Gashi dan me za su riƙa liƙa ma Allah abin da su in an liƙa musu ba sa so, amma su kuma su riƙa liƙa ma Allah haka. Sifu alsinatuhum wal kadhiba anna lahumul husna, su kuma suna a harasan su suna sufanta ƙarya akan kansu, suna danganta wa kansu ma kyawawan abubuwa dan ƙarya, amma suna liƙa ma Allah abin da su in an liƙa musu ba sa so. La jarama anna lahum an-nar wa annahum mufratun. Lalle masu irin wannan su su tsarkake kansu, su liƙa ma waninsu abu mara kyau, lalle waɗannan mutane lalle ƴan wuta ne. So wannan kaɗan daga cikin abin da wannan littafi ya taro kenan. So a nan ina so in gaya ma Malam Asadus Sunna, duk wani ƙoƙari da za ka yi na yin magana akan kare ƙarerai da ake shi Tijjani, lalle mun san akwai, kuma Allah ya sa an yi wannan aiki da kyakkyawan niyya, muna goyon baya in an yi shi da kyakkyawan niyya. Shawara ɗaya dai da zan bayar shine a kula kar a yi inkarin abun kuma sai an tabbata ƙarya ce aka washe Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. So daga cikin abin da na lura yanzu, kamar wannan littafin na gabanka da kake karantawa, tunda ka tabbatar duk maganganun da ake liƙa shi Tijjani ƙarya ce, wannan littafin da ke gabanka cike ke da wannan ƙarerayin. Dan yanzu daga cikin abubuwan da ka kawo a cikin littafin, ka ce mai littafin ya ce wai akwai wani abu da ake yi wai sunan shi imara a ɗariƙar Tijjaniya. Wai wannan imara ɗin shine wai in za a zo kafin a yi zikirin Juma'a sai a zo ana yin waƙoƙi, ana ta yin waƙoƙi har ƙarshe ana ahin ahin ahin, sannan a fara zikiri. To duk zawayar duniya kaf zawaya na ɗariƙar Tijjaniya babu wannan. Kaga wannan ba ma buƙatar littafi ko a kawo malam wane ya ce, tunda Tijjaniyar nan akwai ta a duk duniya. Kawai wanda yake so ya tabbatar da zancen nan gaskiya ne ko ba gaskiya bai bi zawuyoyin ɗariƙar Tijjaniyar ranar Juma'a ya ga za a iske ana wannan. Idan kuma sai ka yi hujja da cewa ai ya ce ai daga baya an fasa, wa 'ya'yan Shehu Tijjani sun ga abun ba kyau sun daina kenan. Maganan da ka daɗe kana faɗa cewa wai shi Taqiyuddin Hilali ya kawo ya ce wai an yi abun a gaban Shehu Tijjani, Shehu Tijjani ya tabbatar kuma ya yi ikirari ko an yi a gaban Shehu Tijjani da yarda shi da ikirarin shi, duk da shi bai yi ba ko kamar yadda bayanin ka ya ba da. To sai kuma kace yanzu yayin Shehu Tijjani ne suka hana. To ko in haka ne Kai ruzumi. To kuma da shi, kuma da shi.
Aiwa.
So mun samu yar matsalar na'ura, wannan ba damuwa ba ne ba ko? A maida shi tukuna sai mu ci gaba. Sannan to idan ya tabbata wannan abun da ka faɗa haka ne ko, so zai ba mu hujja guda ɗaya. Abun da kake ta yawan faɗa cewa ana samun wai 'yan ɗariƙa ba sa ansa gyara in manyan su suka yi, to a nan raddi ya tabbata. Gashi dai an yi wani abu a gaban Shehu Tijjani kamar yadda shi mutumin ka ya faɗa, amma gashi kuma an canza. In dai ku har Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu za a yi wani abu a gaban shi ikirari, kuma daga baya a dawo a ce an gyara, ashe kenan ka zarge mu da cewa duk abin da shugabanninmu suka yi ba a ɗaukar gyara, wannan ba adalci ba ne aka yi mana. Sai ka ce wai ya ce a halarto sura Shehu Tijjani ana wurdi. To wannan maganar akwai ta inda aka ce muridi in zai karanta alfas, in zai karanta auradin shi na ɗariƙa, abin da ake so ya halarto sura Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine ƙwaƙƙoluwar abin da ake so. Kana karantawa kana halarto surar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan ya yi maka wahala sai kana halarto surar shehinka, a nan shehinka, don me zai sa sura Annabi ta ma wahala? Kila baka karanta sirar Annabi baka san sufofin shi ba, ko baka taɓa yin mafarki da manzon Allah ba, ya zaka halarto abin da baka sani ba? To ka halarto surar malaminka. Dan me? Huduri ne, ma'ana kamar waccan hadisin ne, an ta'budallaha ka annaka tarah. So dukkan mu mun sani, kuma kai ma abin da ka sani ne akarmakallahu, lokacin da mutum yake zaune gaban malamin shi, nutsuwar shi da hudurin shi ya fi lokacin da baya zaune. Wannan malamin kowane irin malami ne. So ana so ka ba da hankalinka ne akan abin da kake karantawa. To duk abin da zai taimaki zuciyarka ta ƙara samun nutsuwa, ka tuno shi ka sawa zuciyar, shine abin da ake so. Sai aka ce a martaba na uku, idan wannan ya gagare ka, ka riƙa bin lafuzan zikirin da kake karantawa, kana astaghfirullah astaghfirullah, zuciyarka na ɗamfare da wannan istighfarin, zai hana maka yawace yawace da zuciya kana wurdi. Kana yanzu misali idan muka ɗauki wannan ka'idar, da yawan mu za ga muna lazimi muna latsa waya, babu huduri a ciki, ba haka aka ɗora mu ba, muna yi ne yadda muka dama. Mutum yana wurdi yana kallon TV a ɗakin shi, babu huduri a ciki. Magabatan mu ba haka, suna so duk abin da za su yi an ta'budallaha ka annaka tarah, duk abin da zai taimaki zuciyarka ka samu nutsuwa ka manga ka gaban Allah shine suke. Wannan wani abu ne na tarbiyyar ruhi, tarbiyyar zuciya, abu ne da a wani abun in ba ka shiga cikin shi ba za ka fahimci me ake nufi ba. Kuma akwai ka'ida ta al-Imam Yusuf Nabahani yana faɗa a cikin Taibatul Garra ko la tasal wasafa hubbihim fa huwa sirrun bisuwa zawqi ma lahu ifsha'u, bisuwa zawqi ma lahu ifsha'u. So sannan sai kace wai shi a Taqiyuddin al-Hilali yana cewa wai ka riƙa halarto kamar Shehu Tijjani gashi na a gaban ka wani amudi ne na haske wanda yake tashi, wannan hasken yana shiga cikin zuciyar muridi. Wannan ne ban ga inda aka rubuta shi a cikin littattafan ɗariƙa ba. So ya kamata cikin wannan in ka zo sai ka ja mai layi ka ce ga wata ƙarya ka samu wadda aka wa Shehu Tijjani a cikin littafin. So wannan shine abin da nake gani karatu na zai fuskanta yau. Maganan jauhara, mun daɗe muna yin magana akan jauhara, cewa ana ce maka an ce duk wanda ya karanta ta 12 Annabi sallallahu alaihi wasallam zai halarta gurin. So magana halarta Annabi sallallahu alaihi wasallam magana ce da tana buƙatar mu tattauna ta da yawa. Dan na yi ta a karatuttukan baya na ga har yanzu bata amfanar ba. Da magana ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam jiharan, na yi ta a karatuttukan baya har yanzu bata wadatar ba. So ina so idan zai yi malam ya sanya mana wani lokaci da za a tattauna, in ya so sai a watsa wa mutane kowa ya ardin dalilan shi akan abin da yake tabbatar da ganin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wannan dai a taƙaice abin da zan yi magana akai. Muna kuma yin godiya ƙwarai da gaske da gyararraki da malam yake ganowa yake ƙoƙarin yi mana, insha Allah za mu ɗauka. Kuma mu ma mun ji daɗi da Allah ke haska mana wasu abubuwa, muna faɗa masa kuma yana gyarawa. Allah Ubangiji ya haɗa kan al'ummar musulmi. Kuma karatuttuka muna jin daɗi da ake yi a ci gaba. Na ji daɗi malam ya ce da gobe zai mai da karatun shi awa 1:30. So insha Allah ko awa nawa aka mayar dai muna biye, kuma insha Allah inda abin da za mu yi magana a kai za mu yi magana.
Ko awa 3 ya kai, insha Allah za mu bi. Kuma dama mun so a buɗa shi yayi yawa, dan ni na ji ba daɗi da ake yin shi kaɗan, wani lokaci a zo a ɗaga a yi sadara biyu, sadara uku a bari, wani lokaci ma a ƙi, kuma an ce zuwa azumi za a ida. So ga azumin ya taho, lallai shawaran waɗanda suka ba da shawara aka ƙara wanda zai taimake mu a ida littafin har zuwa ƙarshe, sun kyauta mana ƙwarai da gaske. Mu ma mun ji daɗin wannan shawara da suka bayar, muna tare da su kuma muna biye, kuma insha Allah inda nukɗar da za mu yi magana za mu yi ɗin. Wa aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.